Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna nan a cikin littafi mai suna Fatoma, wanda shahararriyar marubuciya Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji. A fusace Salma ta miƙe tana riƙe ƙugu cikin wani irin ɓacin rai ta ce, "Uban asibitin zan kai ki, ba asibiti ba. Ke har ni za ki raina wa hankali?" A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Wallahi duk randa na sake ganin ƙafafuwanki a cikin apartment ɗina sai kin gwammace baki zo duniya ba. Sannan ni ba abokiyar wasan ki bace ke, ni ko fuskar ki bana son gani a cikin gidan nan. Duk sanda muka ƙara haɗuwa da ke to wallahi sai ranki yayi mugun ɓaci. Shashasha 'yar matsiyata kawai. Tsabar shocking Fatoma kasa magana ta yi. Zazzaɓin jikinta ya dawo sabo kuma mai zafi fiye da na baya. Bakinta na rawa amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce. In fact ma bata san abin da za ta ce ba. Dalla can fita a wajen nan. A gigice Fatoma ta yi waje har tana neman faɗuwa. Tsaki Salma ta yi ta ce, "Gayyar tsiya, wallahi sai zaman gidan nan ya gagare ki, za ki san kin haɗa hanya da ni." Wani irin raunataccen kuka ta fashe da shi tana saka kanta a fulo da ke hannunta. Wace irin ƙaddara ce wannan ke bibiyar rayuwata? Me yasa Abba ya mutu ya bar ni? Me yasa Ammi ta koma gidansu without second na makomata? Me yasa Daddy ya bar garin nan ba tare da ita ba? Me yasa ba a ce ta zauna a gidan Jawad ba sai gidan Imad? Waɗannan su ne tambayoyi waɗanda ta gagara samun mai amsa mata. Tabbas akwai ƙalubale sosai a rayuwarta kamar yadda Abbanta ya faɗa mata a cikin mafarki. Bata san laifin me ta yi wa Salma ba, amma tana jin idan babu ita ba za ta iya ci gaba da zama a cikin gidan nan ba, domin wata rana zuciyarta sai ta fashe saboda tsananin ɓacin rai da tashin hankali. Tuna irin waɗannan abubuwan ya sa ta sake fashewa da kuka iya ƙarfinta, amma babu wanda yake sauraron ta har bacci ya ɗauke ta. Wani kallo ya yi wa Jawad sannan ya ce, "Ban fa gane abin da kake nufi ba." Murmushi Jawad ya yi ya ce, "Za ma ka fahimta ne Footballer, tunda kana abin da ka ga dama yanzu, zuwa yaushe za ka tafi?" Imad ya ce, "Eh to, nan da one week insha Allah." "Okay," Jawad ya ce. Miƙewa ya yi ya ce, "Ni zan tafi cause ina da meeting around 3 to 5 za mu fito, sai mu ƙarasa maganar ko ka zo gida da daddare." "Okay," ya ce masa sannan suka yi sallama ya fita. Tsaki Aisha ta yi ta ce, "Kawai mu je gidanmu ki zaman ki wallahi, tunda babu kowa a gidan kuma kina jin tsoro." Girgiza kai Fatum ta yi ta ce, "A'a Aisha, idan uncle ya tarar bana gida duka na zai yi. Kawai zan tafi sai na zauna wajen gate keeper har su dawo. Kin ga dama gobe ba mu da paper sai next week." Haɗe rai ta yi ta ce, "Ke wallahi kin fiye tsoro. Ai shikenan, kuma ke ba waya ba bare mu yi magana ta chat." Murmushi kawai Fatum ta yi bata ce komai ba. Can kuma ta ce, "Ina wayarki please? Me zaki yi da ita?" Tsaki ta yi ta ce, "Please ki bani da sauri, zan yi amfani da ita ne." Miƙa mata ta yi ta ce, "Hope akwai kati." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta ci gaba da kallonta. Ringing biyu ta ɗaga wayar ta sanya a kunnenta. Daga ɗaya ɓangaren aka yi sallama. Ta ji kamar duk wata damuwarta ta gushe. Hawaye na taruwa a kurmin idonta ta ce a sanyaye, "Amina." Wani yanayi ta ji ta a ciki ita ma, hawaye na cikowa idonta ta ce, "Fatum, kina nan ƙalau?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ina nan ƙalau Ammi. Kin tafi kin bar ni ko Ammi?" Ajiyar zuciya Ammi ta sauke sannan ta ce, "Ban bar ki ba Fatum, babu yanda zan yi ne shi yasa na bar ki. Kar ki damu, na san za ki zo ko kuma ni zan zo inda kike Fatum." Kuka Fatum ta saka tana jin wata sabuwar ƙaunar mahaifiyarta na shiga cikin zuciyarta. Tabbas baka gane amfanin abu sai sanda ya yi maka nisa. A yau ji take yi ina ma Amminta na gefenta, da ta zaunar da ita tana yi mata hira mai daɗi har bacci ya ɗauke ta. Jin ta yi shiru ne ya sa Ammi ta ce, "Kina kan layi Fatum?" Gyaɗa mata kai ta yi kai tsaye kamar tana gabanta ta ce, "Eh Ammi, yaushe za ki zo?" Murmushi ta yi ta ce, "Insha Allahu zan zo nan ba da daɗewa ba. Kina karatu dai?" Ta ce, "Eh Ammi, ina yi, yanzu ma exam muke yi ta WAEC, mun kusan gamawa." Ammi ta ce, "To Allah ya taimaka ya bada sa'a Fadima. Ki ci gaba da haƙuri." Amin ta ce jiki a sanyaye sannan suka yi sallama. Ajiyar zuciya ta yi ta kifa Kanta ta fashe da kuka sosai, take kewar iyayenta. Dafa ta Aisha ta yi ta ce, "Ki haƙuri kin ji Fatima, don Allah ki daina wannan kuka, duk kin rame kin yi baƙi fa." Da ƙyar Fatima ta yi shiru sannan ta tashi tana kallon Aisha ta ce, "Zan tafi ni dai, ke kaɗai za ki zauna?" Gyaɗa mata kai ta yi don ba ta yanayin da za ta iya ɗagowa ta yi mata magana. Gaba ta yi kawai, Aisha ta bi bayanta da kallo cike da tausayawa. Ko da Fatima bata faɗa mata halin da take ciki ba, ta san tabbas akwai abin da yake damunta, domin yanda duk ta fice a hayyacinta cikin 'yan satuttuka ƙalilan. Da mamaki Fatum take kallon motar tasa don ta ma gagara ƙarasawa, kar ta je ba ita ya zo ɗauka ba. Tsaki Imad ya yi ganin ta tsaya tana kallon sa. Fitowa ya yi daga motar yana sanye cikin wata jallabiya blue kala. Ya tufke gashinsa ya zubo da shi har gadon bayansa. Duk da yanda ransa yake a haɗe, hakan bai hana ainihin kyansa fitowa ba. Kana ganin sa ka san yes, akwai kyau babu ƙarya. Da kallo ɗaliban makarantar suka bi shi ganin mutum mai kama da Larabawa yana tafiya toward direction na makarantar. Duk yanda zuciyarta take lugude, hakan ta danne ta ci gaba da kallonsa har ya ƙaraso. Wani banzan kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Kin bar kallo na ko sai na tsiyaye idon?" Sauke idon ta ƙasa ta yi bata ce komai ba. Ya juya ya koma motar, ita ma tana biye da shi. Ƙwafa Salma ta yi sannan ta bar wajen tana jin baƙin ciki kamar ya kashe ta. Wato dama son yarinyar yake shine dalilin da yasa yake raina mata hankali kuma baya taɓa bata lokacinsa ko kaɗan. Suna shigowa falon ta yi saurin hayewa sama gudun kada ya yi mata magana ko kuma ya yi mata tsawa. Da kallo ya bi ta sannan ya taɓe baki ya zauna kan kujerar yana kallon TV inda Aljazeera ke haska labarai. Tana fitowa daga wanka ta shige kicin ɗinta. Tsaki ta saka tunawa da ta yi babu komai cikin kicin ɗin sai indomie, kuma ta gaji da cinta. Juyowa ta yi za ta fito suka ci karo da shi, da sauri ta koma baya tana ɗan yarfe hannu. Haɗe rai ya yi ba tare da ya yi mata magana ba ya miƙa mata wayar hannunsa. Karɓa ta yi tana sanya kunnenta tana ɗan satar kallonsa. Juyawa Imad ya yi ya bar ɗakin, tana murmushi ta ce, "Mommy, na yi missing ɗinki sosai, ina son ganin ki please." Murmushi ita ma ta yi ta ce, "Fatoma rigima, ki bari da zarar kin ƙarasa exam Imad zai dawo da ke, shikenan mu ci gaba da rayuwarmu kamar da." Sosai Fatum ta ji daɗi ta ce, "To Mommy, dama mun kusan gamawa ai." "Okay," ta ce sannan suka ci gaba da hirar su cike da so da ƙauna. Kai ka ɗauka da gaske ita ce wacce ta haife ta. Wani irin sanyi ta ji ya daki hancinta, ta lumshe idanunta don dama tana matuƙar ƙaunar yanayin irin wannan. Shiru falon yake babu alamar mutum a ciki. Hakan ya sa kai tsaye ta shige bedroom ɗin. Mamaki ta yi ganin yadda ɗakin yake da wani irin kyau, kaf ɗakunan gidan bata ga wanda ya kai shi kyau da tsaruwa ba. Tsayawa ta yi tana kallon shi ganin yadda yake bacci hankalinsa kwance, ya duƙunƙune kansa a cikin lallausan duvet ɗin. Hararsa ta yi can ƙasa ta ce, "Mugu shi, gashi ya zo yana ta baccinsa, ni kuwa kullum bayana yana yi min ciwo." Tsaki ta yi sannan ta ajiye masa wayar a gefen bedside drawer. Juyawa ta yi za ta fita sai kuma ta dawo ta ce, "Ni ma dai bari na ɗan kwanta na huta a nan kafin ya tashi." Tana gama faɗin hakan ta haye kan gadon a hankali kamar wata ɓarauniya. Haka har ta samu ta kwanta daga can gefe guda. Ta ja bargon ta rufe. Wata irin ni'ima ta ji tana saukar mata, tana lumshe idanunta. Nan da nan kuwa bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Wani irin azababben ciwo ta ji marar tana yi mata tun tana daurewa har ta miƙe daga kwancen, duk ta haɗa gumi kamar wacce take naƙudar haihuwa. Kuka ne ya ƙwace mata don ta san irin azabar da za ta sha nan gaba. Dan ita duk sanda za ta yi period to fa sai duniya ta sani, duk da Allah ya taimaka mata tana kaiwa wajen 4 to 5 months ba ta yi ba. Amma duk ran da ya zo mata to fa sai ta sha baƙar wahala. A rayuwarta sau biyu ta taɓa yi, sai kuma wannan karo na uku. A hankali ya buɗe idonsa jin kamar sautin kuka. Ware idonsa ya yi tas a kanta ya miƙe yana kallonta da mugun mamaki, amma ya kasa magana ganin yanda jikinta yake rawa sai zufa take yasa ya ƙarasa wajenta. Yana zuwa ya kalle ta da sauri. Ta riƙe masa hannu, bakinta na rawa, ta ma kasa faɗin abin da take so. Hannunsa ya ɗora kan goshinta ya ji babu zazzaɓi kwata-kwata. Mamaki ya yi don ya ɗauka zazzaɓin dare take. A hankali ya ce, "What wrong?" Hannunsa ta kama ta ɗora a daidai kan saitin mararta.
don bata jin za ta iya yi masa bayani. Kallon wajen ya yi, sai kuma ya yi tsaki ya ce, "To uban me zan yi miki? And me ma kika shigo yi ɗakin nan?" Kuka kawai Fatoma ta sanya tana riƙe hannunsa don gani take yi kamar idan ta saki za ta mutu ne. Sauka ya yi daga gadon ya fita a ɗakin. Bai wani daɗe ba ya dawo hannunsa riƙe da injection sai drip. Tana nan zaune inda ya barta, ya gama haɗa allurar ya yi mata amma hankalinta baya wajen. Yana sanya mata drip ɗin ya fice daga ɗakin ya koma falo. Ya yi kwanciyarsa don wani irin mugun bacci yake ji. Kiraye-kirayen sallar asuba da aka fara yi shine ya farkar da shi. Da sauri ya miƙe ya shiga toilet don ɗauro alwala, don ko sallar dare bai samu damar yi ba. Yana fitowa ya tarar da ita kan gadon sai nuƙurƙusu take kamar wacce za ta haihu. Tsaki ya yi sannan ya ƙaraso gabanta yana kallon ta ya ce, "Ke." Da ƙyar ta ɗago ta kalle shi, idanunta duk sun sauya kala sun kuma kumbura. Ganin kamar tana neman sumewa a zaune ya sanya ya ɗauko ta tamkar baby ya sauko da ita. Yana fita ya sanya direba ya taso motar ya shiga motar, shi kuma ya shiga baya yana riƙe da ita a jikinsa. Tsaki Imad ya yi ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita, duk ta bi ta dagula masa lissafi. Ransa a ɓace ya ce, "Wai ba za ki yi wa mutane shiru ba?" Ko kallonsa Fatoma ba ta yi ba bare ya yi tunanin amsa masa. Ta ci gaba da kukanta tana yarfe hannu. Sai kusan ƙarfe 7 na safe sannan ya samu ta yi bacci, shi kuma ya fito don komawa gida don sai a asibiti ya yi sallar asuba. Tunda ya shigo falon take kallon sa amma ta kasa yi masa magana har ya shige. Rai ɓace Salma ta miƙe daga kan kujerar, wato saboda rainin hankali har wani fita suke a barta a cikin gida saboda bata da amfani. Goge hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata ta yi sannan ta shige bedroom ɗinta. Ta yi kwanciyarta zuciya babu daɗi. Ƙarfe 12 na rana ya shiga asibitin yana sanye cikin wani yadi black colour, ɗinkin babbar riga da jamfa. Sosai ya yi masa kyau abinsa, ya sanya face mask a fuskarsa gudun kada attention ɗin mutane ya zo kansa. Yana shiga ɗakin ya tarar tana zaune sai wata nurse da take ƙoƙarin cire mata drip. A hankali ya yi sallama wacce idan baka sa kunne ba to fa ba za ka ji abin da ya ce ba. Sai hawaye yana kallon ta har ta ƙarasa cire mata sannan ta juya ta fita. Sunkuyar da kai Fatum ta yi, ya zauna kan kujerar da ke gefen gadon ya ce, "Ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi." Miƙewa ya yi ya fita, ta bi sa da kallo. Murmushi dakta ya yi ya ce, "Sir, hakan da na faɗa ma shine solution. Kuma kai ma ka san haka tunda ka san field ɗin." Ajiyar zuciya Imad ya sauke yana jin abin kamar ba zai yiwu ba. Lura da hakan ya sa daktan ya ce, "Sir, ka dai duba maganar, cause haka ne kawai mafita. Ka san komai zai iya faruwa da rayuwarta kuma haka za ta ci gaba da kasancewa cikin ciwo tunda dai akwai halin taimakawa. Please ka taimakawa rayuwarta, ka yi trying ko sau ɗaya ne." Miƙewa Imad ya yi ya ce, "Zan yi tunani a kai." "Okay," daktan ya ce sannan ya juya ya fita. Yanda ya bar ta haka ya tarar da ita har sannan bata kwanta ba, amma wannan karan har ta haɗa uban gumi, jikinta sai rawa yake. Ƙarasawa ya yi gabanta ya kamo hannunta ya ce, "Ke." Kasa kallonsa ta yi tana kuka a hankali, sosai ya ji jikinta da zafi ta ɗora kanta a kan cinyarsa. Ko da wasa bai yi yunƙurin hana ta ba, yana jin yadda take fitar da zafin numfashi kan cinyarsa. Kusan 5 minutes sannan ta fara sauke numfashi a hankali, ya shafa kanta tana sauke ajiyar zuciya. Sallama Jawad yayi ya shigo, a ɗan rikice ya ce, "Ya jikin nata?" Imad ya ce, "Da sauƙi alhamdulillah." Kallonta Jawad yayi ya ce, "Sannu dear." Gyaɗa masa kai ta yi, ya ce, "Yaushe za a yi discharging naku?" Imad ya ce, "Har an yi, gida za mu tafi yanzu." "Okay," Jawad ya ce sannan ya kalli Fatima wacce duk ta fice daga hayyacinta ya ce, "Tashi mu tafi gida." Miƙewa Imad ya yi ya kama hannunta, ta miƙe jikinta na rawa ta ce a sanyaye, "Ba zan iya tafiya ba." Kallonta Imad ya yi kamar ya ce wani abu sai kuma ya shiru, ya ɗauke ta tamkar baby suka fita daga ward ɗin. Ita kuwa Salma waro ido ta yi hankali a tashe ta ce, "Kamar ya Amisha?" Murmushi Amisha ta yi ta ce, "Na ga kin wani firgice, ko dai baki shirya Ba ne. Girgiza kai Salma ta yi ta ce, ba wai haka ba ne Amisha, kawai bana son zuwa wajen wani malami ne shi yasa. Kawai gwara Imad ya sake ni na kama gabana. Ni ba zan iya ƙunsar baƙin ciki ba wallahi. Tsaki Amisha ta yi ta ce, aikin banza, ashe ma ke ƙaramar 'yar iska ce kenan. Kin haƙura da duk tarin dukiyarsa wacce zaki mallaka idan yana ƙarƙashin ikonki har kike tunanin fita daga cikin gidansa. Salma ta ce cike da damuwa, wai to Amisha, menene abin da zan yi? Kusan 5 years muke tare da shi, amma alhamdulillah na samu abin da na samu a wajensa. Dan Imad ba shi da rowa ko kaɗan, ni gaskiya ba zan iya cutar da shi ba. Dariya Amisha ta yi ta ce, ni na ce miki ki cutar da shi ko kuwa kina ganin za ki iya cutar da shi ɗin? Ai dama ba shi ne target ɗinmu ba. Ya kamata a ce kina da saurin fahimta, Salma. Da mamaki Salma ta ce, ban gane abin da kike nufi ba. Waye target ɗin namu to? Murmushi Amisha ta yi ta ce, yarinyar da ke gidan nan Fatum, da ita za mu fara amfani wajen aiwatar da abin da muke da niyya ba tare da kowa ya zarge mu ba. Idan har za ki iya yin abu wanda na tsara, wallahi za mu samu nasara. Kawai ki cire tsoro, malama. Numfasawa Salma ta yi ta ce, zan yi tunani a kai Amisha, dan ba zan yi abin da zai dawo kaina ba. Na san wallahi halin Imaduddin ba shi da mutunci, idan ya so ko me zai iya aikatawa, saboda haka ba zan yi abin da zan jawo a ɗaure ni ba, gwara na rabu da shi cikin mutuntawa. Miƙewa ta yi a daidai lokacin suka shigo falon bakin su ɗauke da sallama. Da kallo suka bi ta har suka zauna sannan suka gaisa. Jawad ya ce, Amisha, ke ce a nan? Murmushi ta yi ta ce, wallahi dakta, na ɗan shigo sada zumunci ne, ya Aira? Tana nan ƙalau alhamdulillah. Masha Allah. Satar kallon Imad ta yi ta ga ko inuwar ta bai kalla ba. Hakan ya sa ta ce, yallaɓai, ina yini? Lafiya. Abinda kawai Imad ya ce kenan ya ɗauke kansa yana ci gaba da danna wayarsa. Shiru Amisha ta yi don dama ta san hakan zai iya faruwa, don tun ba yau ba Imaduddin baya wani ƙaunar ta. Ɗan murmushin yaƙe ta yi ta ce, to Salma, sai anjima. Miƙewa ta yi ta ce, mu je na raka ki. Okay ta ce sannan suka kai waje. Kallon Fatoma ya yi wacce take kwance kan kujera three-seater ya ce, tashi ki tafi. A hankali ta miƙe daga kwance ta fara hawa stairs ɗin kamar ta faɗo har Allah ya taimaka ta kai ɗakin nata. Sai da ta shige sannan Jawad ya ce, wai what is wrong with her? A hankali kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, wai menstrual pain ke damunta, shine fa har da kwanciya a asibiti. Jawad ya ce, ayya, to Allah ya ƙara sauƙi ya raba ta da shi kuma. Amin, Imad ya ce sannan ya ci gaba da abin da yake. Kin gani ko Amisha, ke da ganin irin kallon da Imad yake miki kin san akwai wani abu a ƙasa. Ni dai ki rufa min asiri, ki rufa wa iyayena. Idan za mu yi magana da ke mu haɗu a gidan Aira ko kuma mu yi chat. Idan ya zama dole sai mun haɗu to kawai mu haɗu a wani park ɗin sai mu je, please. Taɓe baki Amisha ta yi ta ce, ke kam Allah ya yaye miki, ai shikenan ma yi wayar. Okay ta ce sannan ta shiga mota ta fita, ita kuma ta koma ciki. Zaune ta tarar da su da alama wani abin suke tattaunawa, hakan ya sa tana yin sallama ta tafi za ta hau sama. Salma da sauri ta juyo jin ya kira sunanta, gani ta yi ba ita ce wacce yake kallo ba amma tabbas da ita yake. Hakan ya sa ta dawo wajen ta zauna a kan kujera. Gani. Ɗago dara-daran idanunsa ya yi ya sauke a kan nata. Da sauri ta yi ƙasa da nata idanun, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Tabbas akwai abin da ya sanya ya yi mata wannan kiran. Kusan 2 minutes sannan ya ce, kar na sake ganin wannan yarinyar cikin gidan nan, okay? Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta ce, insha Allah. Kallon Jawad ya yi ya ce, I said before. Ganin sun ci gaba da maganar su ya sa ta miƙe ta haye sama tana dafe ƙirji. Cikin 'yan kwanaki 3 da ta ɗauka tana period ta yi matuƙar shan wahala. Duk ta rame kamar ba ita ba. Duk da irin ƙoƙarin da Imad ya yi wajen ganin ta samu duk wani abu da take buƙata har ta kammala. Sannan ta ci gaba da zuwa makaranta. Zuwa yanzu kuma sun kusan fara yin NECO. Murmushi tayi tana kallon Fa'iza ta ce.
Ce, "Ke kam ki rinƙa jin tsoron Allah, wallahi duk irin amsar da kike kwafa." Dariya Fa'iza ta yi ta ce, "Wallahi ƙarya kike yi, bana son sharri. A yaushe? Ai wallahi sai na faɗa wa Daddy na, da ma ya sani bai yi min a nan makarantar ba." Dariya suka hau yi mata. Aisha ta ce, "A banza dai, tunda har kin fara zanawa." Shiru Fatoma ta yi ganin motarsa tsaye bakin gate ɗinsu. Sai na gate ɗinsa kusan guda biyar. Kallon sa Aisha ta yi ta ce, "Sai an jima, an zo ɗauka na." Bye bye suka yi mata sannan ta tafi. Zaune ta same shi cikin motar yana danna system, da alama wani abu mai mahimmanci yake gabatarwa, don duk attention ɗinsa yana can. Shiru Fatoma ta yi bayan ta shiga, tana jin wani sanyi na ratsa ta, ga ƙamshin turarensa wanda ya haɗe da na sanyin AC yake ba da wani irin ma'ana. Lumshe idanunta ta yi tana jin duk wata gajiya na saukar mata. Kallonta kawai Imad ya yi, ganin yadda ta fara bacci cikin motar. Ajiye system ɗin hannun shi yayi, ya ɗauko wata leda ƙarama a hannunsa. Buɗewa ya yi, ya ɗauko wata injection, sai da ya gama haɗawa sannan ya matsa kusa da ita a hankali. Cikin dabara ya yi mata allurar. Motsawa ta yi, amma saboda baccin da yake kanta ya sanya ta ci gaba da abinta. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci za mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa